Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a Yobe ta samar da cibiyar gyaran masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar. Majalisar Dokokin Taraba ta musanta yunƙurin tsige mataimakin gwamnan jihar. Gwamnatin jihar Katsina za ta gudanar da ƙidayar ɗaliban makarantu a faɗin jihar. Yayin da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da dagaci a ƙaramar hukumar Ganjuwa ta jihar Bauchi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a, 2 ga watan Almuharram, shekara ta 1447. Bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Yuni shekara ta dubu wato shekara ta 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ce ta samar da wata ƙaramar cibiyar kula da miyagun ƙwayoyi a garin Damaturin jihar Yobe. Kwamandan hukumar na jihar, Abdulaziz Ogumboye, ne ya tabbatar da hakan a ganawar shi da manema labarai a jihar, duk a wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta duniya ta shekarar 2025 da muke ciki. Kwamandan ya ce cibiyar samar da wato na daga cikin manyan nasarorin da wato ya ce samar da cibiyar na daga cikin manyan nasarorin da hukumar ta samu a jihar. A cewar sa, bayan miƙa wasu mutane tara masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da aka yi a cibiyar, an samu nasarar gyara tunanin takwas daga cikin su, inda kuma ake ci gaba da baiwa ɗayansu horo. Ya ce bayan gyara tunanin nasu na masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, guda daga cikinsu ya samu tallafi domin ganin ya dogara da kanshi a ɓangaren kasuwanci. Kwamandan ya ƙara da cewa bayan yin duba da tsadar ayyuka a cibiyar, hukumar ta haɗa kai da masu ruwa da tsaki a jihar domin ganin an taimaka wa shirin an tallafa wa shirin don gyara halayyar masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar. A nan kuwa, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙi sanya hannu a kan sabon ƙudurin hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta shekarar 2025. Shugaban ya ƙi sanya hannu ne a cikin wata wasiƙa da shugaban majalisar wakilai Honorable Tajudeen Abbas ya karanto a gaban zauren majalisar a jiya Alhamis. Ƙudurin dokar da dai na neman baiwa hukumar ta NDLEA damar riƙe wani kaso na kuɗaɗe da aka samu na ɓangaren laifuffuka da suka danganci miyagun ƙwayoyi, yanda shugaban ya bayyana cewa matakin ya saɓa dokokin kuɗi da ake amfani da su a ƙasar nan a yanzu. Wasiƙar ta shugaba Tinubu ta ce tsarin da ake bi a yanzu ana sanya dukkan kuɗaɗen da aka samu daga ɓangaren laifuka a cikin asusun gwamnati mallakin kadarorin da aka ƙwace. Shugaban ya ƙara da cewa tsarin da ake bi a yanzu na da matuƙar tabbatar da gaskiya da riƙon amana tare da sanya idanu akan kuɗaɗen da ake ƙwatowa, hakan kuma ya sanya babu buƙatar canza shi. Wannan dai shine karo na biyu a cikin makon nan da shugaba Bola Tinubu ya ƙi sanya hannu akan wani ƙuduri. Ko da a ranar Talatar da ta gabata, shugaban ya ƙi amincewa da ƙudurin dokar gidauniyar ɗakin karatu ta Majalisar Dokoki ta ƙasa ta shekarar 2025, inda a jiya Alhamis ma ya sake ƙin amincewa da sabon ƙudurin na hukumar ta NDLEA. Wasiƙar ta ƙara cewa shugaba Tinubu ya ƙi sanya hannu akan ƙudurin ne bisa rashin daidaita da manufofin dokoki na tarayya. Sai dai shugaban ya sanya hannun akan sabbin ƙudurorin dokar haraji guda huɗu a ƙasar. Majalisar Dokokin Jihar Taraba ta musanta raɗe-raɗin cewa tana shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Alhaji Aminu Alƙali. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar Honorable Nelson Lyon ne ya bayyana wato ya musanta zargin a lokacin da yake ganawa da manema labarai a garin Jalingo a jiya Alhamis. Nelson ya ce ko kaɗan majalisar ba ta da wani shiri Ko yunƙurin da ake yi na tsige mataimakin gwamnan. Mataimakin gwamnan dai a halin yanzu na karɓar magani a wani asibiti da ke birnin tarayya Abuja. Sai da majalisar ta ce Alƙali zai dawo bakin aiki ne bayan samun sauƙi daga rashin lafiyar da yake yi. Majalisar ta yi kira ga mutane da su yi watsi da raɗe-raɗin da ake yaɗawa na shirin tsige mataimakin gwamnan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne da kana Matashiya TV. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu, wato ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ta kan lamba 08096399266. To madalla, labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya buƙaci hukumar ƙididdiga ta jihar da ta gudanar da ƙidayar almajirai da makarantun Islamiyya na jihar. Babban jami'in hukumar ƙididdiga na jihar, Farfesa Saifullahi Sani, ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis a gurin wani tare da masu ruwa da tsaki na wato na wuni ɗaya a jihar. A cewar sa, manufar yin ƙidayar sun haɗa da samar da cikakken bayani na dukkan makarantun almajirai da samar da cikakken tsari akan yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin jihar. Saifullahi ya ƙara da cewa yin hakan shine zai tabbatar da halin da ɗalibai ke ciki da kuma samun cikakken bayani ga wato na malaman makarantu. Kazalika ya ce hakan zai kuma tabbatar da gano adadin ɗaliban da suka faɗa harkar bara don lalubo hanyoyin da suka kamata a kai. Ya ce yin ƙidayar zai taimaka wajen sauya tsarin karatu a halin yanzu a jihar. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani dagaci mai suna Abdullahi Ibrahim mai shekaru 56 a harin da suka kai ƙauyen Kanaka da ke cikin ƙaramar hukumar Ganjuwa ta jihar Bauchi. Mai shari'a akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Alhamis. Majiyoyin daga yankin sun ce maharan sun je garin ne da misalin ƙarfe 1 na daren Laraba, inda suka zagaye gidan dagacin, daga bisani kuma suka shiga suka sace shi. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce bayan garkuwa da mai garin, jami'an tsaron 'yan sanda da mafarauta sun kutsa kai cikin dajuka domin ganin sun kuɓutar da shi. Rundunar ta ce za ta ci gaba da gudanar da bincike har sai an kai ga gano dagacin da kuma kuɓutar da shi daga hannun maharan. A nan kuwa wasu mutane takwas sun rasa rayukansu yayin da ɗaya ya jikkata a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai a wasu ƙauyuka biyu da ke cikin ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto. Wasu majiyoyi daga yankin sun bayyana cewa 'yan bindigan sun kutsa cikin dajin ne a kusa wato a ƙasa, yayin da wasu kuma suke a kan babura. Majiyoyin sun ƙara da cewa 'yan bindigan sun fara zuwa ƙauyen Baidi ne, inda suka jikkata mutum guda, yayin da daga bisani kuma suka wuce ƙauyen Sabiyu, suka shiga ciki wasu gonaki, wato suka shiga cikin wasu gonaki suka hallaka manoma shida da kuma ƙarin wasu mutane biyu. A cewar su, da zuwan 'yan ta'addan suka fara harbe-harbe, wanda hakan ya sanya mazauna yankin suka tsere. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ahmad Rufa'i ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa an hallaka mutanen ne a yayin wani hari da wato na haɗin gwiwa da ake zargi 'yan Lakurawa ne suka kai a ranar Talata a ƙauyen Baidi da Sabiyu. Kakakin ya ce jami'an suna ci gaba da aikin nemo waɗanda suka yi aika-aikar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.